Kuskure ne Tinubu ya ce CBN ya karɓe kuɗaɗen ciniki da kamfanin NNPC ke yi, inji tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa kamfanin NNPC, kamfanin mai na NNPC, cewa babban bankin ƙasar na CBN ne zai karɓe hurumin kula da kuɗaɗen da yake sayar da ɗanyen mai a matsayin haramtacciya. Sanarwar da Atiku ya raba wa manema labarai ta ce wannan umarni na Tinubu ya ci karo da 'yancin da doka ta baiwa NNPC na gudanar da ayyukansa. A matsayinsa na kamfanin mai mai zaman kansa ɗauke da hannayen zuba jari na 'yan kasuwa. Tsohon mataimakin shugaban ya ce ba daidai ba ne Tinubu ya umarci NNPC ya dinga gabatar da rasitin ciniki na ɗanyen mai domin ya ba wa kamfanin Babban Bankin Najeriya na CBN, domin a halin yanzu dokar da ke kula da kamfanin ya kawar da shi daga ƙarƙashin gwamnati. Atiku Abubakar ya ce matakin ya zama katsalandan a harkokin kamfanin man, saɓanin abin da dokar gudanar da shi ya tanada. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ɗaukar irin wannan mataki ka iya jefa shakku ga masu sha'awar zuba jari a Najeriya. Sai dai ɓangaren gwamnati na cewa wannan matsayin na shugaban ƙasa zai ba da damar kawar da shakku dangane da yadda kamfanin ke aiki da kuma tabbatar da gaskiya. Masana na kallon wannan kamfani a matsayin ƙashin bayan tattalin arzikin Najeriya, ganin yadda ƙasar ta dogara da shi wajen samun kuɗaɗen ƙetare ta hanyar sayar da ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Wannan dai jula-jula ta biyo bayan irin yadda ƙasar ta koma tun bayan da aka samu matsaloli na karyewar kuɗaɗen Najeriya da kuma tashin farashin dala. Atiku Abubakar dai ya daɗe yana yin adawa a siyasance, wanda yake babbar jam'iyya ta adawa to PDP ya daɗe yana mata takara. Inda Atikun ya ce a yanzu ƙasar ta shiga cikin wani hali ganin hauhawar farashi da kuma talauci da ya ci ya cinye a wannan ƙasa. Ya ce wannan ɓangare idan aka daɗa taɓa shi za a daɗa samun wani koma baya ta inda masu zuba hannun jari za su koma baya su daina zuwa Najeriya suna zuba hannun jari. Ya ce ya zama wajibi Bola Ahmed Tinubu ya bi doka da oda, domin mulki na dimokuraɗiyya ba wai an yi shi ba ne na ƙashin kai. Dole duk abin da ka ɗauko sai ka kai majalisa, idan ta sahale maka sai ka gabatar da shi. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba mun.